Ta amfane shi ba. Da haka ya ku al'ummar musulmi, wallahi mu gane waye Allah, wallahi mu kame harsunanmu. Wallahi akwai abubuwa da yawa da zaka furta za su fitar da mutum daga musulunci kai tsaye. Kar mu manta fa akwai waɗanda sahabbai ne, suna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana kan hanyar yaƙi sai suka riƙa faɗar wasu maganganun da bai dace su faɗa ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan take Allah ta'ala ya saukar da aya cikin suratu Bara'a: wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Tafiya ake ana kan hanyar zuwa yaƙi, sai suka riƙa wasu maganganun da bai kamata su faɗa ba, kamar maganganu ne na izgili ko aibatawa ga addini da kuma Annabi Muhammad. Allah ta'ala nan take ya saukar da wahayi ya fallasa su. Ya ce, inda za ka tambaye su, su da suka yi wa'incan maganganu, za su ce wallahi muna ɗan yin fira ne, muna ɗan tattaunawa saboda mu rage wa kanmu wahalar tafiya. Allah ya ce, a'a, ga tambaya, da wa kuke wasa, da wa kuke izgili, da Allah ne ko da ayoyinsa ko da manzansa? Ku zaɓa. To ku sani kar ku ba da uzuri, kun riga kun kafirta bayan imaninku. Allah ya ce kuma in nafu an ta'ifatin minkum, kai in ma mun yafe ma wasu daga cikin ku mun musu afwa, to wallahi nu'adhib ta'ifatan, wasu kam sai sun ɗanɗana kudar su, bi annahum kanu mujrimina. Magana fa kawai suka yi, magana kawai suka yi. Iblis me ya fito da shi daga aljanna? Harshen sa ne. Lokacin da aka ce yayi sujuda, da ya ƙi yin sujuda sai ya faɗi wani uzurin, bai ce ana khairun minhu ba, Allah ba zai la'ance shi ba, Allah zai iya mashi uzuri. Amma da yayi magana zarar buru, sai Allah ta'ala ce to fita daga aljanna din name na la'ance ka. Kuma hatsarin harshe inda yake da hatsari, ba ruwan shi da kasance wai kai mutumin kirki, ko da ka fi kowa ibada, harshen ka zai iya sa kai ka rusa duk abin da kai a rayuwarka, ko da ka fi kowa zama mutumin kirki. Ya tabbata a hadisi, wani mutum mai yawan ibada mai tsoron Allah ya ga wani mutum mai sharholiya mai yawan sabon Allah, ya ce kai, wallahi lan ya gafira Allahu li fulan. Ya ce wallahi wane kam in baka gan shi wuta ba hayaki ne ya rufe shi, amma Allah sai ya kona shi. Allah ta'ala ya ce wane ne ke aran baki na ya ci mini albasa? Waye ke aran baki na ya mini rantsuwa? Ya ce to shi na gafarta mashi, kai ka je wuta, na bata aikinka. Hanna a cikin Kitabut Tauhid Sheikh Abdullah ya kawo shi. Kallafa mutumin kirki ne wancan, ko mutumin banza ne, amma harshensa maganar da ya tasa Allah ya fusata, domin bai da wuta bai da aljanna. Ya ku al'umman musulmi, lalle mu shiga taitayen mu, mu sa mu harshen mu linzami. Wallahi ba komai za mu faɗa ba. Wallahi harshen mutum zai iya ɓata duk abin da mutum ya yi na ibada, komin kasancewa su mutumin kirki. Harshen mutum zai iya kai shi wuta kuma ya sabbaba masa fushin Ubangiji. To kuma idan ka ɓata da Ubangiji, waye za ka shirya da shi? Idan ka gudu ka bar Allah, wajen wa za ka? Idan ka bar mahaliccinka, waye gatanka? Mu sani ya ku al'umma musulmi, shi fa Ubangiji idan ma ya shiryar da kai adalci ne, rahamarsa ce da falalarsa ce. In kuwa ya ga dama ya batar da mutum, nan ma kuma adalcin Ubangiji ne, domin Allah ya san abu. Inna Allah kataba maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50 alf sana. Kafin a halitti samman da kasai ma da shekara 50,000, Allah ya san duk abin da zai faru, ya san zuciyar kowa, ya san halin kowa, ya san ɗabi'ar kowa. Da haka Allah yana ganin kowa, ya san zuciyata, ya san zuciyarka. Da haka inda Allah zai halakar da shi din, ko Allah ya jarabce shi da wata jarrabawa, ila Allah ya masa haka ne saboda in ba haka aka yi masa ba, to bala'i zai zama mutane. A'a, in ba haka aka yi masa ba, to wuta zaya. Da yana jin shi da ƙarfi lafiya lau, to ba zai taɓa tunanin Allah ba. Da yana jin salami lafiya, ba zai taɓa gode wa Allah ko ya bauta wa Allah ba. Amma yanzu da aka ɗan kakkaɓe fayil ɗinsa, sai ya gane cewa ashe ni'imomin Allah suna da me? Suna da yawa. Shi yasa daga cikin malamai na aƙida yake cewa wa rabbi alimun kullama kana aw yakunu fil khalqi tafsiran wa in kana mujmala, wa qad jaa fil athari kullun muyassarun kaza innamal a'malu bil khatmi qad jala, wa kadha ash-shaqa was sa'd kullun muqaddarun, bala walladhi yu'li samawatihi al-ula, fa qadaru rabbi sirruhu qad tawahu fil bariyati la Yabdu fayudra wa yuqala wa dhakum bi anna al-ilma ilmani mujadun wa mafquduhu wal kullu fi an-nazmi sihila fala tad'i hadha wa la tunkir alladhi ata qablahu fal kufru fi kulli usila. To can gaba sai yake cewa anal abdu, yake cewa anal abdu, ni bawa ne, ya hadini, anal abdu ya hadini, ni bawa ne, Allah shi zai iya shiryar da ni in sha'a, in ya so, in sha'a kuma dalla ni, in kuma Allah ya ga dama sai ya batar da ni, kuma bi adilin wa fadlin fi ma ta'assala, a bisa adalci na Allah, a bisa hukunci wanda ya dace na Allah a cikin abin da yake na asali. Anal abdu yahdini wa in sha'a dallani bi fadlin wa adlin minhu fi ma ta'assala. Ta'ala 'anil adad wan nidd la tara lima qad qada raddan lahu mutahawwila wala man li hukmi Allah yulfa mu'akhiran wala ghaliban lil amri in amruhu jala. Yace ba wanda zai iya yi wa Allah idraki, ya kalli hukuncin Allah ya ce wannan hukuncin bai mada ba sai mun canza shi. Akwai shi ne? Babu shi, babu. Da haka duk abin da Allah ya kaddara ya ka iya, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayar Allah dan me kai kaza, domin ba wanda isa ya tambaye shi. In ma ya tambaya yayi tsaurin kai, yayi fitsara, ya nuna kafirci ko jahilci, to ya jira abin da zai faru, kuma bai isa ya canza abin da Allah ya canza ba. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi ke sa kuka kuma ya sa dariya. In Allah ya ga dama yanzu sai ya sa ka kuka, kuma in ya ga dama yanzu ya sa ka dariya. In akwai mai magana yayi, in kana da inda za ka kai ƙara ka kai. Zaman ka lafiya shine ka yarda hukuncin Allah ne, ka mai da al'amari ga Allah, to sai Allah ya gane wannan bawan nawa mai ladabi ne, wannan bawan nawa mai biyayya ne, to sai Allah ta'ala ya baka mafita, sai Allah ya yaye maka, sai ya sauya maka. Da haka ya ku al'ummar musulmi, lalle mu kame harsunan mu, lalle mu kula da me muke furtawa, lalle mu kula da me muke faɗa, musamman janibi da yake da alaka da Ubangiji, musamman janibi da yake da alaka na janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka kuma abubuwa da suke da alaka da ‘yan uwanmu. Yau dukkaninmu inda za a ce a zo a tara mana zunubin da muke ɗauka na yi da ‘yan uwanmu da muke yi, da gibar ‘yan uwanmu da muke, da gulmar da muke yi, wallahi ba za mu iya ɗauka ba. Dukkaninmu ba za mu iya ɗauka ba. Kuma me ke ja mana wannan? Harshen mu ne. Abinda ba zai amfane ka ba, ko kayi gibar ba za ta amfane ka ba, ko kayi gulmar ba za ta amfane ka ba, ko kayi annamimancin ba zai amfane ka ba, ko ka faɗi mummunan magana akan Allah, ka ce Allah dan me kai kaza, irin abin da Turawa ke yi ɗin nan, abokanan zama su ce why me, why only me, ka san haka suke faɗa, why only me, wai ya Allah me yasa ni za ka yi ma haka? Bai kamata ba ya ku al'ummar musulmi, hatta musulmin mu da yawa suna faɗar irin wannan abubuwa ba tare da sun sani ba. Da haka lalle mu kame harsunan mu, mu ji tsoron Allah, mu nemi sasanci da Allah. Duk yadda Allah ya jarabce mu, kar mu yi masa butulci, mu sani akwai ni'imomi da yawa wanda ya mana, mu ne ba maganin su. Mun karanta kissar Az-Zubair ibn al-Awwam anan, cuta ta same shi, joint joint din sa yake babballewa, kafarsa ɗaya ta balle, bai nuna damuwa ba. Aka ce ya kai Az-Zubair, ya ce to idan ma, ya ce ya Ubangiji in ka karɓi wannan kafar ai ka bani ɗaya, har yanzu akwai ɗaya. Ya Allah idan ma ɗayar ka karɓe ta, to can baya shekara ta nawa ina lami lafiya. Nan muka karanta kissar Annabi Ayyub, ya ce ba zai iya daga bakinsa bai roki Allah ya ce ya Allah yaye mani, ya ce saboda kunya nake ji, jin daɗin shekara 70, jarrabawar shekara 7, ya ce shi ba zai iya ba. To ɗauka ma an jarrabce ka, duk abin da aka jarrabce ka in kai haƙuri, in ka mutu sai ka samu rahamar Ubangiji. To amma ba kai haƙuri ba, ka faɗi mummunar magana, Allah ya yi fushi da kai kuma kana cikin hukuma. Nan duniya mutum ya sha bakar wahala, ya sha bakar azaba, kuma ya je lahira ya fuskanci matsala. Me riba din? Allah ta'ala ka gafarta mana. Ubangiji ta'ala ka shiryar da zukatanmu. Ibadallah, inna Allah Tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in bada fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudusihi wa thalatha bi jinni wa insi fa qala azza min qa'ilin subhana inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكر وفاروقهم وذي النورين وأبي السبتين وعن سائر الصحابة وأنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.